Bismillahirrahmanirrahim. Nurin Rahman, kashi na 20. Amma dai ka san ba haka muka yi da kai ba, ko? Stop being this romantic romantic with me. Mu bar irin wannan wasan. Dama I told you ai saboda yayi Nas ne, an bani da wani option a lokacin, and without hesitation ka yarda. Yanzu kuma ka bani wani story? Mu bar wasan nan haka, Fayaz. Tasowa ya daga zaunen da yake, ya ɗan lakutar mata hanci ya ce, "Kyakkyawa ta, ai babu zancen wasa a magana na. Just look into my eyes, zaki fahimci hakan. I won't divorce you. A ni ban tuna lokacin da muka yi wani yarjejeniya da ke ba. Kawai dai abu ɗaya na sani shine Allah ya ji tausayi na, ya bani abar da nake so nake ƙauna. Kuma yanzu sai ki ce na yi masa butulci? Haba matana. Ni dai na san wannan ɗan handsome husband ɗin naki da ke gaban ki, ke kanki ba za ki so a ce yau kin yi asararsa ba." Smacking ɗinta ya yi a buttocks ɗinta, ya koma ya zauna yana yi dariya ciki-ciki ganin yadda ta kumbura ta yi hani'an kamar za ta fashe. Ɗaukar wayarta ta yi ta ce, "You shouldn't have done this." Fu ta shiga ɗaki, wanda hakan ya ba su damar yin dariyan da yake ɓoyewa. Da abin da za ta yi ba zai sake ta ba, don shi kan bai aure ta don ya sake ta ba. Duk da ya ce mata ya amince a lokacin da ta kawo masa magana, amma ba shine zai sa ya biye ta ba ya sake ta ɗin, tunda ai shi ba makaho bane ba. Ya san cewa ko yaya ne akwai ɗan son shi a zuciyarta. Ya san dan main reason ɗinta Umma ne, and ya samo musu solution, he will take her somewhere far away from here. Tashi ya kashe TV ya bi bayanta, bai yi mamaki ba da ya ji ɗakin a kulle, don haka ya wuce ɗakinsa, dama ya san za a rina ai. Washe gari da ya tashi sallah asuba, kafin ya fita masallaci sai da ya fara zuwa ƙofar ɗakin ta yi mata knocking. Gyaran muryar da ta yi masa ne ya tabbatar masa da ta tashi, don haka kai tsaye ya wuce masallaci. Bai tashi barin masallaci ba sai wuraren ƙarfe 7. Ya yi mamakin ganin table, dining table wayan, ma'ana babu abinci. Kada kai yana murmushi ya nufa ɗakin nata, da alama yau darin da gaske take yin sa. Murda handle ɗinta yayi ya ji ya buɗe. Shiga yana mai faɗin, "Honey, honey bunch, where are you? Daddy is home." Shiru ta yi, shiru shiru, tunaninsa tana bathroom ɗin, don haka ya zauna zaman jiranta. Shiru, bata fito ba, don haka ya tashi ya shiga bathroom ɗin don ganin ko tana ciki, amma bata nan. Wasa-wasa sai da ya duba ko ina na gidan, amma babu Nur, babu alamunta. Kayanta ya buɗe ya ga akwai kaya a ciki, amma da alamu ta ɗebi wasu don bai ga ƙaramin akwatinta ba. Abin ya bashi mamaki don bai yi tunanin ta yi fushin da za ta bar gidan ba. Wayarsa ya ciro ya kira Mahnaz. Ringing ɗaya ta ɗauka da alamun bacci a tattare da ita. Ta ce, "Hello, good morning, brother in law." "Morning, hala bacci kike yi?" Eh, ta bashi amsa. Tunanin ta yadda zai fara tambayar ta yayi. "Mahnaz, na ce Nur ta ƙaraso ne?" Daga kwanciyar da take ta tashi ta ce, "To bro, ban dai sani ba saboda ban fita ba, amma don hanga bari na duba." Ta yi mamakin ganin ta a kwance a ɗakinta. To yaushe ta shigo har ta kwanta? "Eh brother, ta zo, hope lafiya dai ko?" "Eh, lafiya, zan ɗan je Abuja ne yanzu haka, ina hanyar da zai tafi airport, zan tafi airport, amma yau zan dawo. Idan ta tashi ki ce mata zan zo na ɗauke ta." Wuraren ƙarfe 9 na safe ta fito falo, kallonta Mahnaz ta yi ta ce, "Sis, wai yaushe kika zo? Kina baccin asara lokacin da ta zo." Dariya ta ce, "Kai mami, to brother Fayaz dai ya ce na faɗa miki idan ya dawo daga Abuja zai ɗauke ki." "Abuja ya tafi?" Mami ta tambaya tana mai da kallonta Kano da dama take son tambaya lafiya ta zo gida da uwar safiya. "Eh mami, Abuja ya tafi. Amma na ganki da akwati." Cikin hakan ɗan maganar ta guri ɗaya ta ce, "Eh mami, na zata zai yi kwana 2 ne." "Eh, yau zai dawo, ya kira ni ya ce na faɗa miki," Mahnaz ta ƙara kana ta ci gaba da shan cornflakes ɗinta. "To Allah ya dawo da shi lafiya," mami ta faɗa tana tashi ta ce, "Tunda Allah ya kawo ki sai ki mana abincin rana don fita zan yi. Kuma bana son fita ni kaɗai, amma tunda Allah ya sa kin zo sai Mahnaz ta raka ni." Tunda mami suka fita take ta tunani kala daban-daban. Ita har ga Allah ba ta jin son ci gaba da zama da shi, domin tunda mahaifiyarsa za ta iya mata haka yana nuna irin adadin ƙiyayya da take mata. Ba ta wasa bace ba. To me zai saka ta ci gaba da zama mata da ɗanta? After all, dama ba wani son sa take ba. Amma anya gaskiya kike faɗa? Wata zuciyar ta tambaye ta. Yanayinsa da kyan halittarsa ta fara fasaltawa a idanunta. Yanayin murmushinsa kansa abin kallo ne. His matured dimple, his abs. Rufe idanunta ta da ta tuno how hard he was for her jiya. Da sauri ta girgiza kanta. No, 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 you shouldn't be mesmerizing. Bata yi tunani da gaske yake zai zo din ba. Bayan sallar isha'i ta ga numban na kiran ta, kin duba ɗin ɗauka ta yi. Ƙarshe ma kashe wayan ta yi. Sallamar Muhammadu Awal ta ji sai ta Fayaz a bayansa, hakan kawai ta ji gabanta yayi mugun faɗuwa. "Sis, can compound na hango miki mijinki. Ai tsiya nake masa kamar ba gidansu ba, wai yana kiran ki ne wayanki baya shiga."
Dan yaƙe ta yi ta taso ta ƙaraso gurinsa da saurinta tana cewa, "Ayya habibi, waya na a kashe, ban yi tunanin zaka dawo yau ɗin da ka ce ba. Na sha ka sha hanya ne, sannu." Hannunta ta sa a bayansa tana mintsinansa da ƙarfi wanda sai da ya ce a. Jiya Muhammadu Awal da yake shan ruwa ya ce, "Malam Manu, lafiya ya da ihu?" Murmushi ya waske ya ce, "Bigewa na ɗanyi ne." "Ya za ka kasa bigewa kana ta kallon min kanwa? Yanzu dai ka gama duk wasu procedures ko kai mutumina akwai hanzari." Dariya suka saka a tare while Nur ta bi su da kallo don bata fahimci abin da suke faɗi ba. Suna gaisawa da baba ne ya ƙara jaddada wa Fayaz matsayin mahaifi, so dan ta yi kuskure ba shine yake nuna cewa wani girmanta da darajarta zai ƙare a idanunka ba. Baka da kamarta kuma baka da mai maye maka gurbinta, ita ɗin dai ita ce. So Malam Fayaz, a kiyaye, a yi haƙuri, sannan a ci gaba da yi wa iyaye biyayya da addu'a. Ke kuma Nur, ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya, kuma kar ki ce don wannan abin ya faru shikenan kin daina darasta mahaifiyarsa. Kar na ji kar na gani, ki taya sai mata biyayya da addu'a a kullum. Idan na tuna cewa Fayaz ne mijinki sai na kuma gode ma Allah, saboda na san insha Allah ba za mu yi zaɓin tumun dare ba. Mijinki mutum nagari ne, ki ci gaba da kyautata masa shi da ƴan uwansa baki ɗaya. Ƙasa Fayaz ya da kai ya ce, "Baba, mun gode, Allah ya bar girma. An dama ina son faɗa maka cewa muna sa ran next week za mu wuce Sharjah." Gyaran murya baba ya ce, "To, to, to, can UEA kenan, ina fatan dai lafiya ko?" "Eh baba, lafiya kalau. Yau na je ne na gama haɗa mana visa, dama course nake nan makarantar Sunur, to yanzu na gama zan koma can Skyline da ke United Arab Emirates ɗin nan cikin Sharjah. To ita ma Nur ɗin mun nema mata transfer an samu shekaran da aka ɗauka za ta koya Larabci ne." To, ai ba wuya tunda tana ɗan jagwalgwalawa ma, kuma shi Larabci ai babu wuyar koya." "Madalla, hakan ma yayi kyau. Dama shi zaman aure ya gaji haka. Shi yake kai mace ko ina. A dai ta haƙuri Nuri, ki bi mijinki tunda kin ga dai garin da zai kai ki, daga ke sai shi, ki masa biyayya kuma ki tsarkake zuciyarki, sai ki ga an zauna lafiya. Allah ya baku sa'a a rayuwarku ya kuma baku zaman lafiya." Wasu hawaye ta ji suna zubo mata, lalle ma Fayaz ya daɗe yana raina mata hankali. Tare suka fita tana biye da shi a baya, mami ya ƙara ma bayani kamar yadda ya ma baba. Take Manas ta washe bakinta. "Huwo Dubai za ku, a UAE ɗin bro, a UAE ɗin bro, ka ce wata rana za ni Dubai. Oh my God. Sharjah village girl, ba Dubai bane ba. Ke dai birni kadai ba Dubai bane kadai birni a UEA." Muhammad Awal ya faɗa yana dariya. Shiru ta masa dan dama sararsa ce ya yarfa ta cikin mutane. Da siya mami ta kuma musu tare da saka musu albarka. Karka hango bakin Nur kamar zai taɓo sama. Har suka isa gida kuka take, shi ya fara yin gaba hannunsa janye da akwatinta. Ganin bai kula ta bane yasa ta bisa da gudu tana cewa, "Dama ina zaka kula ni? Who gave you the right to decide my life for me?" Bai kula ta ba sai da ya ajiye akwatin kan kujera, sannan ya kamo hannunta ya zaunar da ita kan kujera ya ce, "Nur, look, dan Allah ki bar wannan rigimar, mu zauna lafiya. Gaskin ji mai baba ya ce, kina so ne ki breaking hearts ɗinsu. I promise you zan baki soyayya da rayuwa mai kyau, and first step shine na canza miki gurin zama. Ban taɓa son zuwa wata ƙasar na yi rayuwa ba, amma for you and your safety I can fight the world. So ki bani dama ki kuma kwantar da hankalinki, ki nutsu da ni, ba zan baki damar da na sani ba." Shiru ta idan maganganunsa sun fara shigarta. Amma tunda Umma suna Umma ya sa ta tura hannunsa ta tashi daga tana cewa, "Ka daina shiga curtain ɗina, halin ku ɗaya, so don't even start it. Na san yaya baka passport ɗina and ban san me yasa ka yanke shawarar rayuwata ba tare da ka nemi jin ta bakina ba, amma it's okay, zan bi ka only saboda baba, but mark my words, abin ba zai maka daɗi ba." Tashi ta yi ta bar gurin. Da murmushi ya bi bayanta, at least za ta bi shi ɗin. An ya ɗau alwashi ba za ta kuma taka Najeriya ba sai dai guzuri, sai da guzurin ɗan UEA. Sharjah, UEA. Tunda suka sauka a airport take son ta yi kalle-kalle, amma gudun kar ya ce tana son zuwa tana basarwa ya sa ta dake ta ci gaba da bin sa side to side kamar ta zo ƙasar na ba adadi. Ta sha kuka lokacin da suka je masu mami ban kwana. Ki bi mijinki, ki masa biyayya, ki tsara mutuncinki da na mijinki, shine abin da mami ke sake jaddada mata. Shi kuma Fayaz bayan fitan su sai yake sake cewa, "Kin ji dai, ki bi mijinki ko?" Ko kula sa bata yi ba. Sai da ya ƙara cewa, "To yanzu ya kamata a ce kin san cewa aljannan ki tana ƙarƙashin ƙafata." Banza ta mishi saboda shaƙa mata yake, kuma yanzu ta fahimci shaƙa mata shine sabuwar sana'arsa. Udaisa ma ta yi ta iya je ya ga Umma kafin ya wuce, amma ya ƙi, shi ma daɗi bai basa goyon baya ba. Shiru ta yi bata tofa ba. To me za ta ce tunda mahaifinsa ma bai ya faɗa bai ji ba? Imran, Salim yayanta da Mahnaz and Udaisa ne suka raka su airport.
Kin shiga motarsa ta ce ita ba za ta shiga motar Imran ba, ganin yadda yake tsokanar ta akan ranar da ta je gurin daddynsa. Dariya ya lokacin da ta ce ba za ta shiga ba, ya ce, "Come on, daddy ma fa ya yafe miki." Ganin da gaske ta shiga motar yayanta ne wadda Udaisa ke ciki ne yasa ya mai da kallonsa kan Ma'ana da ke ta daddaga kai, ita a dole kar a raina ta. Ya ce, "To Gimbiya, to ke mu je mana, zan zama driver ɗinki. I won't mind being a driver for this beautiful halitta." Tsaki Salim ya shiga motarsa wanda Fayaz yake already a ciki, ya ja suka tafi. Tun daga nesa ya hango Faisal da ya zo ɗaukan su. Faisal shine direban ɗinsa kuma mai kula masa da gida. Da fari ya so sakin apartment ɗinsa, Faisal ɗin ya bashi shawara duba da uban gidan nasa yana ɗaukansa aboki, kan ya sa haya kawai. Haka aka yi. A lokacin da tafiyar ta taso masa ya faɗa ma Faisal ɗin, sai ya kawo waɗanda za su zauna a gidan. Ya ji daɗin gidan saboda yana kusa da makaranta. Bayan ya gama saka kayansa a mota sun gaisa, ya ɗauki hanyar Alzahira Garden Apartment. Faisal ya shigar musu da kaya, tsaye ta yi tana yaba kyan gidan, amma fa a zuciya. Daga dining area zuwa study room wanda yake ɗauke da littattafai iri-iri zuwa ga kicin, duk abin kallo ne. Ga wani katon view mai kyan gani wanda kallonsa kaɗai zai ɗauke maka damuwa. Hanyar benen da yake ɗauke da wani golden color kwalliya ta kalla abin burgewa, komai na kwalliyar gidan golden ne. Jiya ce ta ga yana kallon ta yana murmushi. Bata rai ta yi gyaran murya ta ce, "A daidai na kallo na, ka nuna min ɗakin da zan zauna." Gaba ɗayanta ya sure ta ba tare da jin kunyar Faisal da yake sakkowa daga matattakalan benen ba. Dan sunkuyar da kai yana murmushi. Salamar sayayya yana cewa, "Faisal, nagode, zaka iya tafiya, zan neme ka." Godiya Faisal ya masa ya fita yana mai jima Fayaz daɗi, hope shi ma ya koma gida Najeriya a haɗo sa da mata mai kyau kamar Nur. Bai dire ta ko ina ba sai cikin bathroom ɗin wani katafaren bedroom mai girma. Key ma bathroom ɗin ya ɗora key ɗin can sama yadda tsayinta ba zai kai ba, sannan ya fara haɗa ruwa. "Menene hakan, Fayaz?" ta faɗa tana faman zazzara ido tana ƙara shan mur. Bai kula ta ba illa murmushin da yana ɗauko roses water yana zubawa cikin jacuzzi. Bata ƙara faɗaɗa zara idonta ba sai da ta ga ya gama ɓalla maɓallar rigarsa yana ƙoƙarin cire belt. Da sauri ta jiyo ta ce, "Wai menene hakan kake yi? Ka bani key na fita mana, ko ka wani kawo ni nan, menene hakan? Ko ni ban iya wankan da kaina ba ne ba, ko zan tsaya ne ina kallon ka kai ka yi wankan ne? I'm not understanding." Jiyo da ita ya ce, "Exactly babe, na kawo ki ne don haka. Besides, it's not haram, sunna ne. The only abin da kike yi da babu kyau shine surutu. Ni ma kuma kina sa ni." Kallonsa ta tun daga wuyansa har zuwa ƙasa wanda shirt ɗinsa ne kawai a jikinsa. Rufe idanunta ta yi ganin idanunta za su yi mata mugun gani. Jiyawa ta yi za ta bar gurin ya riko ta ya balla buttons ɗin rigar da ke jikinta, dama su suka kulle ta. Janta ya yi ta yi ƙasa. Gasping ta yi tana riƙe baki lokacin da ta ga gown ɗinta a ƙasa a hannunsa. Hannu ta sa ta rufe close boobs ɗinta da suke under bra. "Wannan wani irin wulaƙanci ne, Fayaz? Menene haka? Are you trying to strip me naked?" Eh, ya bata amsa yana jiyo da ita. "Abin da nake ƙoƙarin yi kenan, ina son na yi stripping ɗinki naked, na yi miki wanka da laifi ne a ciki?" Kafin ta sake magana ya ɗauke ta ya sa cikin jacuzzi ɗin, shi ma ya bi bayanta. Shiru ta da ta ji yadda ruwan yake ratsa gabanta. Kallonta yake cikin ido yana mata arnan murmushi. Bata sanya aka yi ta tsinci kanta da mayar masa ba. Sabon sponge ɗin da ya buɗe ta jawo don shower gel, kallonsa ta yi lokacin da idea ya faɗo mata. Murmushi ta yi a ranta ta ce, "Kai ka fara wasan, bari na nuna maka abin da ake kira forbidden fruit." Juyawa ta ta cire hook ɗin bra ɗinta still tana murmushi. Juyawa ta tana exposing perky boobs ɗinsa. Wani yawo wanda ya tsaya masa a makoshi ya haɗiye kwat. Ƙoƙarin matsawa inda take yayi, saurin sa kafarta ta mayar da shi ta kaɗa masa finger ta ce, "No sweetheart, tsaya inda kake." Shower gel ɗin ta sa cikin sponge ta fara wanke boobs ɗinta zuwa jikinta. Yadda kumfan ya yi wani bubble sai abin ya sake kunna shi, ya je na son ya taɓa ta amma ta tare shi sakamakon kafanta da ta sa masa wanda yake taɓa masa J-stick teasingly. Tana sane an ta yadda ya had abin da take so kenan. Gama wanke jikinta ta tashi tsaye ta jawo kan shower gel ta fara ɗauraye naked body ɗinta da ya gama kashe shi, har wani shaking masa buttocks take in a sadistic manner. Ta fita a ruwan ta yi bending over ta wanke kafafunta ta ɗaura alwala. Mini glass wardrobe ɗin da ta ga new white towels a ledan su ta ɗauko ta buɗe ta ɗaura towel ɗin da yake mata iya cinya ta ce, "Okay baby, wash my wet inners. Have the bathroom for yourself." Abin ta taka ta ɗauko key ɗin ta fita a bathroom ɗin tana dariyan halin da ta bar shi a ciki. Ita shi kaɗai ne ya iya yin game. Har ta gama shiryawa bai fito ba, don ba ƙaramin tayar masa da hankali ta yi ba. Lokaci guda ya ji mararsa na masa ciwo wanda kwana 2 abin da yake fama da shi kenan.
A daddafe ya yi wanka, ya gyara gurin, ya fito, ya ganta zaune gaban mirror tana danna waya. Ƙara gyara ɗaurin towel ɗin jikinsa ya jawo akwatinsa, ya ciro maganin da Imran ya bashi, ya balla ya sha da ruwan goron da ya taho da a jirgi, ya koma ya kwanta kan cikinsa a gado. Bai taɓa aikata zina ba, amma shi kansa ya san yana da matuƙar sha'awa, wanda akan Nur ya gane hakan, na shi a da wannan ciwon cikin bai damunsa. Ya ga 'yan mata da yawa, ya yi cuɗanya da su, amma baya jin abin da yake ji game da Nur. Bai san yaushe za ta yarda da shi ba, ko zai ji daɗi a rayuwarsa. Ganin ya jima a kwance ne yasa ta ce, "Malam Mani, lafiya?" Tsokanar da ta ji Muhammadu Awwal ya yi masa. Jin bai kula ta ba ne yasa ta tashi ta karasa gare shi dan ya fara bata tsoro. Taɓa shi ta yi, ta ji yana numfashi. Ajiyan zuciya ta ce, "Wai lafiyanka?" Jiwa ya ce, "Eh, lafiya ta, amma bana tunanin zan kuma lafiya idan kina nuna min abin da nake so amma ba zan samu ba." Gano abin da yake nufi ta yi. Dariya ta ce, "Au, abin da ya dame ka kenan? Kaga sai ka bar shashafe yar jama'a tunda dai kana shiga damuwa." Zai ƙara magana suka ji ƙarar doorbell. Jalabiya ya jawo ya saka ya sauka, ya san abinci ne. Binsa ta yi a baya tana dariya, at least gobe ba zai kuma ba ai. Washe gari tare suka shiga makaranta, tana ta santin gurin. Bayan ya gama komai da zai yi ne suka fito don tafiya. Daga nesa ya ji ana kwala masa kira. Juyawa ya yi don ganin wace ce. Wata Balarabiya Balarabiya Baturiya Baturiya ce take tahowa gare su tana dariya. Fari shi kadai ta gane ma'ana sunanta. Hugging ɗinsa ta yi tana mai murnar ganinsa. Sakin baki Nur ta tana mamaki, lokaci guda kuma wani abu ya tsaya mata a ƙirji, ga ɓacin rai da ta ji ya kai mata karo, wannan wance irin shashashar ce kuma? Ba ta fahimtar abin da suke faɗa don Larabci ya mata girma da ta ji matar ta dai ji matarsa a ciki. Da fara'a Fari ta zo za ta rungume ta, tana mata Turanci tana cewa, "She's beautiful." Hannu Nur ta sa ta tare ta, ita ma tana murmushi ta ce, "I'm sorry, I don't hug or do handshake with just anyone. It disgusts me. I don't mean to offend you." Maimakon ta nuna jin haushi su cewa ta, "On Fayaz, your wife is unique." Don masu sauraro, anan zamu kwana, ku kasance da ni a kashi na 21. Kwana lafiya.